To masu kallo, suna na Salisu S. Fulani, jarumi a masana'antar Kannywood.
To ga ku a location, naga ana ta shooting ɗin fim. Wannan wani location ne?
Muna ɗaukar shirin Lu'ulu'u zango na biyar.
Neman na kaina shi na saka gabana.
Eh to, ayyukan da nake, saboda ba ɗaya ba ne ba aikin. Ina welfare, mai kula da jin daɗin duka wanda ke wannan set kenan, tun daga jarumai har crew da kowa da kowa.
Nasara ta ta zam tsaba, tsuntsaye na ta faman binta. Shi ɗan zuma idan ya yi kashi, lasaki dan babu ƙazanta.
To a cikin fim ɗin Lu'u-Lu'u ni ne Pepe. Sana ina taka role ɗin kawai dai ina 'yan sare-sare na da rishin ji.
Lu'ulu'u, ke ce lu'ulu'u.
Kuna tare da Aminu Manar Iza, wanda ni ne daraktan fim ɗin.
To kenan kai ne daraktan fim ɗin Lu'ulu'u?
Ƙwarai da gaske.
To a matsayinka na darakta, shin wannan aiki a taƙaice ya za ka fassara mana shi?
To wannan aiki ina jin daɗin shi.
Kyakkyawar alaƙa, Abba, duk katin zirani na ba kuɗin shi na sace, ka ce kyakkyawar alaƙa, yaushe zai dai bani ɗiye shi?
Saboda ina samun cikakken haɗin kai da goyon baya ga jarumaina da kuma ma'aikatana. So don haka fim ɗin Lu'u-Lu'u fim ne da nake jin daɗin ɗaukar shi. Fim ne da nake jin daɗin aiki da kuma ma'aikatan da nake aiki tun daga artist har zuwa crew ɗina.
Ɗaukaka daraja shi ke wa wanda ya so ya yi zarce, ba ni rai na sana'ata, Rabbi ne masanin gobe.
Ga ki a cikin 'yan kallo, shin ya kika ga wannan aiki na Lu'ulu'u?
To alhamdulillah, masha Allah. Aiki yana tafiya yadda ya kamata, sannan kuma shirin Lu'ulu'u yana kyau sosai.
Anas, awwalin da ya cinye maƙudan kuɗaɗe na mutane ba na mutum ɗaya ba, ta ya za a iya bari a gan shi? Ai ba zai bari a gan shi ba.
Dangane da jaruman da kuma ma'aikatan, abun yana kyau sosai.
Wato ke to meye makasudin ma abin da ya kawo ki nan wurin shooting ɗin Lu'ulu'u?
Na kasance ɗaya daga cikin mutane da ke ƙaunar ganin shirin saboda darasi da yake bayarwa da kuma ilmantarwa da faɗakarwa a cikin shirin Lu'ulu'u.
Na yarda da kai Rabi, amma sanin kanka ne ba zan taɓa yadda ne yadda da wata magana mara daɗi da za ta shiga kunnen innata ba. Da haka ta faru da ni, wallahi gara na raba Khadija har abada.
Duniya mai juyi ce, yau da gobe ta Allah ce.
To yanzu kin ji an ce za a dawo shirin nan a 12 ga watan August. Shin ke ma kin shirya ci gaba da kallon Lu'ulu'un ko ke ma za ki je hutu ne tunda sun je hutu?
Yi ba manaja, ai wannan tsohon zance ne ai. Ai bawon mata yanzu ya daina san Bahijja. Bahijja ma ba ta san bawon mata.
Kai ba in ji uban wa?
Kai.
Uban wa shi na daina santa?
Kai kai kai. Bawon mata ni kake zaki? Ni zaka zaga?
A ni ko da yaushe ina ɗaya daga cikin mutanen da ke bibiye da Lu'ulu'u.
Ba za ki ɗan bar kallo ba ki je hutu tunda sun je hutu?
Ai ba iya ni ba, har al'ummar da ke bibiyan mu da wanda suke kallon da wanda ba sa kallon, ina mai kwaɗaita musu son kallon shirin fim ɗin Lu'ulu'u.
Lu'ulu'u, lu'ulu'u a cikin juji, baki gani bai ga kowa.
To ga mu a location, wannan location ɗin na ina ne? Naga ana ta shooting ɗin fim.
Wannan gaskiya ne, wato wannan location ne inda ake ɗaukar fim ɗin Lu'ulu'u a cikin jibji.
Lu'ulu'u season na nawa?
Eh, season na biyar da na shidda.
A Malam Salisu S. Fulani, kana a cikin Lu'ulu'u kamar yadda kowa ya sani. Wanne role kake takawa a ciki?
Ina taka matsayin Awwal a cikin shirin Lu'ulu'u.
Mahaifin Khadija shirya haka ne kawai domin ya ciwo ina ta mutunci. Saboda haka ba zan je ba, ba zan je ba wallahi.
Ya kake ganin aikin yana tafiya, aikin Lu'ulu'u?
Gaskiya alhamdulillah, zan iya cewa wannan zango na biyar da ake ɗauka da kuma na shida an samu canji sosai, duba da yanda asalin rubutun ma, wato labarin, an samu canji akan aikin baya da aka yi. Haka zalika wajen ɗaukar aikin ma, zan iya cewa jaruman duka mun ji daɗi saboda an shirya abin yanda ba za a samu matsala da kowa ba. Ma'ana idan aka zo ɓangaren wani, to nashin za a yi ta yi a sallame shi ya tafi, sannan kuma a koma wani ɓangaren. To kaga hakan Ba zai jawo cece-kuce a tsakanin jaruman ba, ko kuma wani ya ce an shige mai lokacinsa, duba da a garin Katsina ake ɗaukar wannan shiri na Lu'ulu'u.
To kana neman wani gida kenan. Don mu dai a nan gurin ba wani mai laifi. Ai na yadda, ba wai ban yadda, na gani. To amma lalle gidan da zaka
Bai ɗauko ba. Idan kana kai da sana'a ba ka yi kwanan kunci ba, kowa da tashi irin sana'ar ta mutayi kamar shara.
To rayuwa gaba ɗayanta babu abin da babu ƙalubale. Amma dai mu wurin ɗaukar fim ɗin Lu'ulu'u sai dai mu ce alhamdulillah.
Gaskiya ne.
Saboda ƙalubalen shine an daɗe ba a dawo ba. Nasara kuma yanzu za a dawo.
To wani albishi za ka yi mai kallon mai jiran Lu'ulu'u?
To abin da albishir ɗin da zama masu jiran fim ɗin Lu'ulu'u, su kalkaɗe kunnuwansu, su kalkaɗe idanuwansu, sannan kuma su natsu. Insha Allah za mu dawo musu cikin babban yanayi, ko kuma in ce cikin yanayi mai kyau.
Mai alkhairi har abadan baya taɓewa, mai nufarka da shirri a rayuwa baya dacewa. In ka tsayi da gaskiya ɗaya, kai za a yi ta nunawa.
To yanzu shi mai kallo zai so ya ji albishir da za ka yi mai a game da wannan fim da yake kallo na Lu'ulu'u, domin ko an tafi hutu shiru suke ji.
To, a mai kallo, ina maka albishir cewa ka shirya, ka gyara zama. Abin da kalla a baya ba kalla komai ba, yanzu ka fara kallo.
A wajena wallahi na rin in ban samu tsohon ƙarfe na gabza ma la ilaha illallah. Kai ina.
To ina yi wa masu kallo da suke faɗin duniya albishir cewa wannan zango na biyar da kuma na shida ya zo da sabon salo, saboda haka a shirya domin kallon ci gaban rigimar a tsakanin su bawa mata da Abba da kuma Awwal.
Ai Awwal azalimi ne, Awwal maha'inci ne, Awwal mayaudari ne. Ba manaja, Awwal yayi wannan abin ne dama da kai da Alhaji Badamasi don ya jefa ku a cikin matsala, ya zo ya cinye kuɗin ku, ya tozarta mu a garejin nan, ya zama na gareji ba iya sayan kaya.
Da kuma ɓangaren Khadija da Awwal, ya ta kaya da kuma baban Khadija?
Kalle su da kyau. Abin da za a tambaye ki shine, kina san shi ko ba kya san shi?
A ga wahalar da ka sha dai. So yaushe ne mai kallo zai yi tsammanin fara ganin wannan shirin?
To a fim ɗin Lu'ulu'u insha Allah zai ci gaba da zo muku 12 ga watan August a channel ɗinmu mai farin jini Kannywood Exclusive insha Allah.
Masha Allah. To Darakta Aminu Manar, mun gode ƙwarai.
To na gode, Malam ɗan Gamba Baki.
Masha Allah.